A karon farko, shugaba Donald Trump na Amurka ya kai ziyarar bazata ƙasar Iraki domin ganawa da sojojin Amurka da ke can. Shugaban da uwar gidansa Melania Trump sun kai ziyarar sansanin sojin sama na Al-Assad da ke yammacin birnin Bagadaza. A jawabin da ya yi, Mr. Trump ya kare matakinsa na janye sojojin Amurka daga Syria, inda ya ce dama sun je ne domin yaƙin ISIS kuma sun ci nasara. Shugaban na Amurka ya buƙaci ganawa da Firaministan Iraki Adel Abdul Mahdi a sansanin sojin sama na Ain al-Assad, amma Firaministan ya ce gurin bai masa ba, saɓanin da ya kai janye zaman gaba ɗaya. Wasu 'yan majalisar Iraki sun ce ziyarar bazatan da Trump ɗin ya kai raini ce da kuma keta alfarmar shugabanci a ƙasar Iraki, amma fadar gwamnatin Iraki ta ce ta san da ziyarar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce yana kiyaye doka da oda ne wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, shi yasa za a ga kamar yana jan ƙafa. A baya shugaban na Najeriya ya zargi lauyoyi kuma da ɓangaren shari'a da kawo tarnaƙi a yaƙin da ake na cin hanci da rashawa a ƙasar. A watan Yunin da ya gabata, shugaban ya fitar da wata ƙware-ƙware doka da za ta iya iyakance lokacin da za a kammala wasu shari'o'in cin hanci da rashawa guda 155 na naira miliyan 595,000. Sai dai tsarin mulkin ƙasar na ba waɗanda ake tuhuma cikakkiyar damar kare kansu. Shugaban ya ce don haka masu kiransa Baba Goslo su sani cewa ba laifinsa ba ne. Jaridar Premium Times ta ruwaito wasu jami'an 'yan sanda 167 da ke samun horo a wata cibiya ta musamman ta horar da sojoji da ke jihar Yobin, Najeriya sun yi batan dabo da makamansu bayan da suka fahimci za a tura su yankunan da Boko Haram suka yi kaka gida kan iyakar ƙasashen Najeriya da Chadi da Nijar. Sai dai wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Jimoh Moshood ya fitar ya ce labarin tsagwaron ƙarya ne. Dakarun ƙawance da Saudiya ke jagoranta a Yemen sun yi nasarar 'yanto wasu ƙananan yara 'yan makaranta guda 50 da Husawa 'yan tawaye suka tilasta wa shiga yaƙi. A baya-bayan nan dai dakarun ƙawancen na samun galaba akan 'yan tawayen. Shugaban kwamitin bawa shugaban ƙasa shawara kan yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, Farfesa Isa Saji, ya siffanta tsirarin 'yan majalisar da suka riƙa yin hayaniya yayin da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ke gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2019 a matsayin masu ɗabi'un dabbobi. Farfesan ya ce halin 'yan majalisar da suka nuna ba abin mamaki ba ne don iya tunaninsu kenan, kuma sun nuna al'ummar ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Saji ya ce shugaban ƙasa ya yi dattako da ya ce musu ban yi zaton za ku yi haka ba, ya kamata a ce kun nuna kamala sama da haka, musamman da duniya ke kallon ku. To amma shugaban ƙasar ya kuskure, ai ba yadda za a yi mutum ya ba da abin da ba shi da shi, iya kamalar su kenan kuma ita za su iya nunawa, ba za su iya nuna abin da ya fi haka ba, in ji farfesan. Alƙalai a Faransa sun kori shari'ar waɗanda ake zargi sun harbo jirgin tsohon shugaban ƙasar Rwanda Juvenal Habyarimana ya kuma yi sanadiyar mutuwarsa, lamarin da ya haifar da kisan kiyashin da aka yi a shekarar 1994 a Rwanda. Shekaru 4 da suka shuɗe bayan da iyalan matuƙa jirgin da suka rasu suka yi ƙorafin neman diyya, ma'aikatar shari'a ta Faransa ta fara gudanar da bincike a kan lamarin, amma sai a makon nan lauyoyi masu gabatar da ƙara suka buƙaci alƙalan da su yi watsi da shari'ar saboda rashin hujjoji da za a iya kama waɗanda ake tuhuma da harbo jirgin. To amma lauyoyin iyalan matuƙa jirgin da suka rasu sun ce ba za su yadda rashin ƙwarewa da kuma sanin makaman aiki ta lauyoyin ba ta sa a yi wa waɗanda suke tsayawa rashin adalci. Sakatare janar na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi Dr. Muhammad bin Abdulkarim Al-Isa ya karɓi bakuncin wasu masana masu bincike kan addinin musulunci daga ƙasar Japan. A tattaunawar da ta gudana tsakaninsu sun jaddada buƙatar samun haɗin kai da fahimtar juna tsakanin mabambantan al'adu tare da ba da muhimmanci ga tattaunawa mai ma'ana don samar da zaman lafiya a duniya ta yadda hakan zai amfani kowa.